My darling, kada ka damu, yanzu zan dawo, ina nan ina jiran wata ƙawata ne ta fito. Yauwa, mu haɗu da kai a sabon layi. Wayyo Allah ɓarawon waya! Wayyo Allah ɓarawon waya! Jama'a kawo ɗauki, ɓarawon waya!
Kai, gaskiya kakata ta yanke saƙa yadda ake wannan rumakon. Na je na sayar da wannan waya, ai ba ƙananun kuɗi zan samu ba. Yauwa, bara in je wajen Ɗanlami baban Jagwal, na san akwai kuɗi a hannun shi shi yanzu. Ko 50,000 ya ban haka ba sai ɗaya rage ba, bara in tashi in tafi.
Dan Allah mai gida, na samu labarin ka, an ce min kai ne shugaban 'yan bijilanti na wannan layin. Dan Allah ka taimaka min, wayata ce aka ƙwace a kan hanya.
Wace kala ce wayar taki, kuma za ki iya gane wanda ya anshe ta?
Ƙwarai zan gane wanda ya anshe ta, ya sa wata riga mai ruwan madara, sannan kuma wandon shi ja ne. Kuma za ka gan shi kamar sakare sakare. Ita kuma wayar tawa iPhone 13 Pro Max ce.
Da zai anshi wayar taki ya mare ki ko?
Mari biyu ya min masu mugun zafi.
Ki bar komai a hannuna, nan da zuwa awa 1 ki zo ki anshi wayarki, sannan na kamo shi.
Ɗan Jummai, waya ce na kawo ma idan za ka saya, talauci ne ya min yawa. Da fatan dai ka ce ba sato ta kai ba ko? Saboda ni yanzu na daina sayan wayar sata tunda 'yan bijilanti suka kama ni suka yi min mugun bugu. Na haka nake kulawa, idan ka san ba wayar ka bace kar ka ja in saya ta zo ta zama min matsala. Haba ɗan Jummai, ya kake nema ka latsa ni, nema kama da ɓarawo ne. Yanzu dai wayar nan na saye ta 30,000 idan ka saida min.
Ka dakata da sayan wayar nan, kuma kana guduwa na rantse da Assamadu sai na halbe ka. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi, maza mu wuce ofis. Na rantse in dai ina raye babu wani da zai ƙara shaƙatawa a cikinku. Gaba ɗaya sai na bi na kakkamo ku.
Baro akwai abale, masta abale,